Da talakawa za mu yi ƙoƙari mu yi istighfari, mu koma ga Allah bisa niyya. Duk abin da muke ƙoƙarin yi ko muke yi, mu ce mun toma Allah da niyya. Ba gaba masallaci ba yanzu akwai masu gaskiya, akwai mara gaskiya taron mu nan, ko ba haka ba ne? To dukkan mu mu yi confess, mu ce ya Allah, da masu gaskiya ma wanda Allah shi ya san su, da marasa gaskiya wanda kai ka san kanka, mu ce ya Allah mun tuba, ya Allah wannan abubuwa da muke yi na rashin gaskiya na kaza, Allah na tuba, Allah ba zan ƙara ba, Allah gafarta mun. Mu yi wannan kawai na sa'o'i 24. Gobe mu yi addu'a, mu ga yadda Allah zai da waɗannan 'yan iska. Wallahi sai Allah ya nuna kudirinsa da ajaib ɗinsa kansu. Wallahi kawai mu ce ma Allah, ba awa 24 ba, daga yanzu da nake magana zuwa gobe yanzu awa 24, mu ce ma Allah da gaske cikin zuciya, ya Allah duk abin da nake, ya Allah na tuba, Allah kai ne shaida, ya Allah duk abin da nake na tuba. Kai ma ka faɗi wannan bisa ikhlasi, bisa niyyan haka din. In Allah ya kai mu gobe, kowannen mu ko a gidanka ne, daga hannu kai addu'a kai in Allah ba zai karɓa ba. Wallahi sai Allah ya nuna mana ikonsa. A matsalar shine bakinka faɗin haram, idanka kallon haram, hannunka damkan haram, kafafuwanka tafiya zuwa ga haram. Da wani gaba za ka roƙi Allah, Allah ya amsa? Bisa ma ba sa tsoron addu'a, ba sa tsoron addu'a. Sun san sun lalata ku, kuma kun lalace, kun biye su. Don haka yadda suke haka za ku. Ba sa shakkan addu'a ku. Don haka ina wannan nasiha ne da ni kaina cewa mu koma ga Allah, mu yi ikhlasi, sannan kuma mu tuba zuwa ga zunubanmu, sai mu roƙi Allah kan wa'annan azzaluman shugabanni. Ina fata Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba, ya kuma amsa addu'o'inmu. Duk wasu gurɓatattu da suke cikinmu, Allah kai mana maganinsu. Shugabanninmu da suke jin halin da muke ciki ko a jikinsu ba su da tunanin su gyara, muna roƙonka ya Allah, Allah kai mana maganinsu, Allah kai mana maganinsu. Amma dai.